Lauyan matashiya Hamdiya Sidi ya sake bayyana wani al'amari da ya faru a kanta. Ku fara kallon wannan, na san da yawa za su iya tuna wannan faifan bidiyon.
Ahmad Ali, a matsayinka na mai hankali, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka na shugaban da Allah ya dora wa shugabanci, a matsayinka na uba, musulmi kake, ka san gaskiya. A matsayinka na namiji, ya za ka ji a ce wani ya tsallako cikin gidanka, cikin ɗakinka, ya kwanta da matarka ta sunna a gabanka, kai ma da zuciya a kirjinka, ya za ka ji? Ya za ka ji a matsayinka na uba, namiji ya tsallako a gabanka ya kwanta da yarka? Shin ka taɓa kwatanta irin abin da waɗannan bayan Allah suke ji? A ce akan abin da yake faruwa a ƙauyukun nan, babu wani naka da ya taɓa zuwa ya yi musu jaje. Sabon Birnin Gobir karamar hukuma ce a local government Wurno, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa a Sabon Birnin Daji ko, sorry, babu wanda bai san da zamanta ba, domin kuwa an kawo akwatin zaɓe kuma an yi zaɓe a mazaɓar. An yi zaɓe a mazaɓar. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, da a ce ina ɗaya daga cikin matasan da ke mulkin wannan ƙauyen, a duk lokacin da hakan ta faru Sakwatin zan shiga ije mene. Akwai gidaje guda 500 da ake da su a Sakkwato, ana rarraba ma'aikata, akwai waɗanda babu kowa a cikin. Allah ku je ku balla su ku zauna, idan aka gaji da ku a baku masauki.
Kalamai kenan daga bakin matashiya Hamdiya Sidi, wanda da yawa daga cikin masana suke bayyana cewar kalamai ne na gyara kayanka da Malam Bahaushe yake cewa bai zamo sauke mu raba ba. Wanda ta kwatanta wannan misali da gwamnan jihar Sokoto, kuma bisa wannan dalilai ne aka yi zargin ana ta farautar rayuwarta har ta kai ga yanzu haka an gurfanar da ita a gaban kotu, suna ci gaba da sauraron shari'a. Inda lauyanta Barista Abba Hikima da ya tsaya mata a gaban wannan kotu ya bayyana cewar a gaban kotun da ta ga wani jami'i wanda a lokacin da aka kama ta a makonnin baya da suka gabata ya yi umarni da wani daga cikin 'yan uwanta ya yi mata fyaɗe a nan take a hannunsu. Inda lauyanta ya bayyana cewar tana ganin sa a wannan kotu ta shiga cikin firgici da tashin hankali da tsorata.
Zai baka mamaki, malam, da aka kawo wannan ya wato yarinyar shari'a, da wanda ya mata wannan cin zarafin yanzu tana kallon shi kawai sai ta samu wani irin yanayi na wato rikicewa da rawar jiki da irin kaman tashi da sun irin abu da trauma haka. Saboda abin da ya mata cin zarafi, kasance yayi a mata fyaɗe a gabansa.
Inna lillahi wa inna
Ya saka kanin, ya saka sirikinta, wato mijin kanwarta, ya ce tunda ta yi ƙarya ta ce ana mata fyaɗe, ana wa mata fyaɗe a shi wannan garin, Sabon Birnin Dajin. Ya ce to yanzu ba zan sa miki fyaɗe yanzu. Ya ce cire rigarka. Sai wani daga cikin yake cewa
Wanda ita ma ta tabbatar da wancan furici na wancan mutumi wanda ya bayyana cewar a yi mata fyaɗe tun a wancan lokaci.
Hajiya, ki haƙuri.
Sai wasu suka ce a yi mun fyaɗe a yawan bidiyo a wasa inda na yi magana Ahmad Ali. Sai wasu suka ce bayan an fitar da bidiyo za a yi asaran rayuka da yawa a cikin da mama na da babana.
Zuwa yanzu dai ana ci gaba da sauraron wannan shari'a a gaban kotu a jihar Sokoto kan wannan al'amari da da yawa masana ke ci gaba da bayyana mamakin su na irin girman gwamnan jihar Sokoto da matsayin kujerarsa da kuma yadda yasa aka gabatar da wannan matashiyar yarinya a gaban kotu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.